Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban littafin Gidan Gandu. Kafi kowa sanin halina akan hakan, amma idan aka taɓo ni bana shiru, sai dai komai zai faru ya faru. Daga haka ya juya ya bar wajen zuwa cikin gida. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, sai kuma daura a cikin littafi na 7 kai tsaye. Sai da na tsaya na tabbatar suna cin abincin kafin na shige cikin gidan. Hayaniya na ji a falon, inda na tsinkayo muryar Salima tana faɗin ba za ta zauna da karnuka a gida ɗaya ba. Harara ta bini da shi da na shigo, da alama bata so zaman karnukan ba. Ni kuwa babu yadda za ta yi da ni, nan gani nan bari, ɗumaman mayya. Satan su Bingo ɗaya a gidan har sun washe da gajiyar mota. Babu inda ba sa shiga a cikin gidan. Ɗakina kuwa sai dai idan gari bai waye ba. Duk da Reza bata fiye zuwa wajena ba, sai dai idan na je inda suke, kasancewar ciki ne da ita. Sojan da na bugewa hanci kuwa, wanda na ji sunansa wai Samuel, kullum muka haɗu sai ya harare ni da alamar za mu haɗu, ni har dariya ma yake bani. Fita exercise yanzu da Bingo nake zuwa, tun Samir yana masifa har kusan mari na yayi, amma ban fasa ba. Kwata-kwata bana jin daɗin zaman gidan. Bai yi kama da inda zan zauna ba a yanayina, dan ma nakan je cikin makarantar koyar da ƙananan sojoji da ake yi wani lokacin ina kallon su. Hakan ya ɗan ɗebe min kewa. Sannan kuma mukan fita yin training ni da Bingo. Dan ɗan barin shi da na yi a gida har yayi laushi wajen gudu. Tun da safe na ji motsi a ɗakina, amma ba na su Bingo ba ne. Kin juyowa ne saboda na san waye a wajen. Na san ba bacci kike ba. Na zo na faɗa miki cewa ki shirya, zan kai ku gidan su Salima ku yi ni, saboda tunda kika zo ba su ganki ba. Ya kamata ki je su ganki. Ba zan je ba. Me za su min idan sun ganni din? Kinga, ba gardamar ki na zo ji ba. Magana ce na faɗa miki, ki shirya, nan da ƙarfe 10 zan kai ku. Saura kuma na ji wata maganar ta fito kuma. Lokacin da na jiyo wayan na ga wajen babu kowa, da alamar har ya fita bayan yayi maganarsa ta ƙarshe. Tsaki na juya na ci gaba da bacci na, saboda safiya bata waye ba sosai. Dan dai ya ci sa'a bana rufe ƙofa ne, shi yasa yake shigowa yanda ya ga dama. Jeans da t-shirt na saka, sai kuma kinomo da na daura a kai baki da mayafinsa. Lokacin da na fito, Salima tana gaba da Zura akan cinyarta, Faruk kuma yana gidan baya. Samir ne da ya taho daga bayana yake magana. Ke, wannan wani iriyar kaya ne? Ko gidan kawarki ba za ki je da su ba, bare kuma wanda suke kaman a matsayin sarkanki. Dan su tamkar iyayena ne a garin nan. Kai suke matsayin iyayenka, amma ba ni ba. Ni ba ni da wasu sarkai, kuma ban shirya yin wasu ba. Idan kuwa dole sai na canja kayan nan, to wallahi ba zan je ba. Sai dai na zauna. Na gaji da wannan juyin. Sai ka ce zan je ganin Annabi? Jijjiga kai yayi alamun na ishe shi. Hakan nake so. Waye ce da aka daura masa ni bai ce ba zai iya ba. Bude gidan baya na yi, inda Faruk yake na shiga. Yaron ne ya dago ya kalle ni, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Morning, aunty." Tun kafin na ce wani abu Salima ta ce, "Idan ka sake gaishe ta sai na cire ma harshe. Mai shegen surutu kawai, wanda yake gaisuwa ake gaisarwa, ba wanda bai san darajar ta ba." Samir ne ya katse ta daga maganar da take yi. Ke Salima, bana son irin wannan halin. Bai kamata ki rinka nuna wa yaro haka ba. Kar na sake ji. Maganar su suke ta yi har muka zo gidan, ban yi ko yunkurin saka musu baki ba. Shiga muka yi cikin gidan. Babba ne sosai dan yafi wanda muke ciki girma, dan jikin bangon gidan ma abin kallo ne ga wanda bai taba ganin irinsa ba. Zama muka yi a kujeran gidan dukkaninmu, sai dai jin alamar saukowar mutum daga sama ne na ga Samir ya sauka daga kan kujerar ya zauna a ƙasa. Kallo na yake da alamar ni ma na yi. A raina nace, kana ruwa kenan idan ni zan yi yanda kace. Kara buɗe kinoman da yake jikina na yi tare da sake gyara zamana akan kujerar, yanda jeans ɗin jikina zai dan fito waje. Ciza baki Samir yayi yana kallo na cike da dana sanin tahowa da ni. Waye ce ya taho da ni? Dattijuwar matar ce ta zauna akan kujera, fuskar ta cike da fara'a. Muna hada ido da ita na ji matar ta kwanta min a rai, duk da ban san me yasa ba.
Ji nayi bakina ya buɗe ina gaishe ta bayan ban yi niyyar hakan ba. Ni kaina na yi mamakin hakan, ba tare kuma bare kuma mutanen da muka taho da su. Yar magana kaɗan muka yi da ita, Samir ya tafi da niyyar zai zo daga baya ya ɗauke mu. Ni ɗin shiru na yi ina kallon su, duk da bana jin gidan ya ishe ni kamar yadda nake yi idan na je wani gidan. Abin ya bani mamaki sosai don matar har ɗakinta ta ja ni akan na yi sallah. Kallonta nake yi don ban san me zan ce ba. Ita ma kallon nawa take yi bayan ta shimfiɗa min sallaya. Ita kuwa Salima, tunda ta ga mahaifinta suke tare, ta yi fushi da mamar tata, ta tafi ɗakinsa. Da ubanta ya dawo kuwa, wajensa ta nufa. Tun daga nan na kula ubanta ne ya sakalta ta, ba mahaifiyarta ba. Dan daga idan mahaifiyar tata ina ganin rashin jin daɗinta game da halin 'yar tata. Dama Hajiya, ina period ne. Period kuma? Amma baki kama da mai period ba. Dan na karanci likitan mata ne, babu abin da ban sani ba akan mata, sai abin da ba a rasa ba. Sai dai ban sani ba ko ba kya sanyi ina nan ne. Tana gama faɗar hakan, cikin murmushi ta fice daga ɗakin. Ban ɗakin cikin ɗakin na shiga, jikina a sanye, dan babban abin da duk duniya ba zan iya ba ne shine sallah. Koda na yi niyyar aikatawa, na san ba zan iya ba. Alwala ne na fito zuwa inda sallayar take. Kallanta nake kamar mai nazari kafin na ɗora kafata akai. Rintsa idona na yi saboda jin wani abu kamar allura ya huda kafata har zuwa cikin kaina. Idona ya rufe, na sake ɗaga ɗayan kafar na sake ɗaurawa akan sallayar. Cikin dauriya da kuma son gwadawa na fara tada sallar, sai dai ban kai ga yin ruku'u ba, na yi saurin zama a wajen ina riƙe kaina, dan na san yau kan ba zan yi bacci ba ko da na so hakan. Na samu na fita, na samu na huta da fitinar boyayyun mutanen can. Ina zaune a wajen mahaifiyar Salima ta shigo ɗauke da wani kwano a hannunta. Miƙo min ta yi tare da cewa, "'Yata, maza shanye wannan, zai miki amfani, kin ji?" Girgiza mata kai ne alamun bana so. Mamaki hakan ya bata. "Me yasa ba kya so? Kar ki damu, ba wai cutarwa ba ne, ni ce nake haɗawa da kaina. Sannan kar ki yi tunanin zan cutar da ke, dan wallahi har cikin raina nake jinki tun lokacin da na haɗa ido da ke. Na san ba za ki cutar da ni ba, sannan na san ba abin cutarwa ba ne. Hasali ma na san menene, kawai dai bana buƙatar sa a rayuwata ne shi yasa." "Kaman ya kenan? Kina mace amma ba kya gyara kuma?" "Ina gyara mana, irin na wanka da wanki, sai dai irin wannan gyaran da kike nufi na san ba zan yi shi a rayuwata da ta rage mun saura ba, saboda wanda ake yi dan shi, wato miji, bana buƙatar sa a rayuwata sam." Za ta sake wata maganar ne na yi saurin katse ta ta hanyar cewa babu abin da yake haɗa mu da shi shi yasa. Saurin ɗauke fuska ta yi lokaci ɗaya kafin ta ce, "Me Salima ta aikata da har hakan ta faru?" Ƙoƙarin tashi take na dakatar da ita ta hanyar cewa, "Babu hannun yarki akan hakan, wannan zaɓi na ne ba na kowa ba. Kuma ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki dalili ba, kawai ki ɗauka haka nake. Sannan ki gargaɗi yarki ta rage shiga harkata idan tana son lafiyar jikinta." Daga haka na fito na bar ɗakin na zauna a falo, don hakan shine mafi sauƙi na. Na rasa me yasa na yarda da matar har nake faɗa mata irin wannan sirrin. Ina ga idan muka daɗe zan iya faɗa mata komai ban sani ba. Daga baya na zo ina nadamar hakan. Ina nan zaune har Samir ya dawo daga aiki, ya zo ɗaukar mu. Sallama na yi mata, sai dai yanzu babu murmushi akan fuskar matar, sai kallon tausayi da take bina da shi. Share ta na yi tare da cewa, "Ke ta shafa kuma, ba zan sake dawowa gidan nan ba gaskiya," duk da zuciyata tana son dawowa gidan ko da kuwa a gobe ne. Kwanaki sun ja da tafiya ta garin Port Harcourt, ko kuma na ce da zaman a can. Har Sarayya ta haifu mace, sun saka mata sunana. Ni dai da sun nemi shawara ta da ba su saka mata sunana ba, saboda ina tsoron kar wani abin ya same ta. Sannan wani abin kirkin na ajiye da har na cancanci hakan. Bayan suna da muka yi waya da Burgu, yake cewa ya ji labarin Zainab ma ta kusa haifuwa. To kawai nace dan ban ga ta inda hakan ya shafe ni ba. Ni har na manta da su ma, sai da ya faɗa hakan tukunnan na tuna su. Allah sarki, wannan kenan Samir a madubin gani. A hanyar dawowa ta daga wani waje ne na tsaya na siya nama ɗauri guda biyu, duk da na san cewar akwai a gida, amma ihsani yana da daɗi. Lokacin da na shigo har zan wuce ɗakin Salima, sai kuma na ga da na je ɗakinta na sake dawowa na same ma wanda yake farko, gwara na miƙa ma Samima, in ya so sai na kai mata nata. Gashi na gaji daga wajen aikin da muka tafi.
Dan kwanan nan kullum cikin harin 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram muke. Ban kwarkwasa ƙofar ba, shigewa kawai na yi dan na san abu ɗaya yake dama. Duhu ne ɗakin, hakan yasa na kunna wutar ɗakin tun daga bakin ƙofa. Saurin rintsa ido na na yi saboda ganin irin kayan da yake jikinta. Daga ita sai pant da brazier a jikinta bakake. Duk da cewa ana zafi, amma ai za ta iya kunna AC idan tana buƙata. Ido ɗaya ta buɗe kaman wata munafuka kafin ta mayar da shi ta rufe tare da juya bayanta. Hakan da ta yi ne ya sake dukan kirjina kaman ana sokar min wani abu. Dan yarinyar babu ƙarya akwai zubin halitta. Masha Allah, da kyar na samu na tattaro wasu 'yan guntayen kalmomi na yi amfani da su wajen cewa, "Wannan wace iriyar kwanciya kika yi, Samima? Sannan kayan kuma fa? Ina ruwanka da kayana? Kwanciya kuma wacce na ga dama zan yi tunda ɗakina ne. Ko na kira ka ɗakin ne bare ka yi min kutse cikin rayuwata?" Duk maganar da take yi ta ɗaya ɓangaren take yi dan ta juya bayan ta can. Murmushi na yi dan dama na san hakan za ta faru, domin kwata-kwata ba ta da birki a bakinta wajen yin maganar da ranta yake so, kamar wata goyon gauro. Bata san tauna magana ba kwata-kwata. Ficewa na yi daga ɗakin tare da kashe wutar bayan na ajiye mata hakkinta. Ɗakin Salima na nufa, sai dai ina zuwa na ji shi a rufe kif. Na san ba bacci ta yi ba, duk da kwankwasawar da na yi, amma bata buɗe ba. Ko me na yi mata ni kuma oho. Kai mata, na faɗa a raina. Da safe da wuri na shiga ɗakin Salima. A zaune na same ta a tsakiyar gado. Zura kuma ta kama bakin gadon tana ta zuwa tana dawowa irin na yara masu koyon tafiya. Duk sallamar da na yi mata bata amsa ba, haka maganar da na yi mata. "Ina miki magana kin yi min shiru. Wai me ke faruwa ne haka? Nace miki ki shirya za mu je bikin samun matsayi na abokina a Katsina ko? Ba zan je ba. Ka ɗauke ta ku tafi. Ko dan kana tsoronta sai ka nuna min faɗa kuke yi a haka ita ma. Amma daga dare yayi sai ka shige ɗakin ta ku yi ta soyayyar ku, wato kun mai da ni shashasha. To Allah ya toni asirin ku. Da ido na na ga shigar ka ɗakin ta kuma kuna magana. Dan haka ka ɗauke ta ku tafi, amma ba ni ba kam." "Me kike nufi? Wai daman dan kina gani nan, wai daman dan kina ganin ne kin shiga ɗakin Samima? To tun wuri ki sanja tunani. Babu abin da zaki hana alaka ta da ita, haka rabuwar mu. Batun abin da ya kai ni ɗakin ta kuma ba kya buƙatar sani tunda kin baiwa kanki amsa. Batun zuwa da ita kuwa zan je da ita tunda kin ce hakan." Fita ne daga ɗakin ta daga haka dan gaskiya ta fara bani haushi. Mutum bashi da aiki sai dai kishi, kuma akan abin da ba haka ba. Ɗakin Samima na nufa, lokacin ta fito a wanka, fuskar ta babu alamar wasa, bare ta yi min taurin kan nata da ya zame mata jiki. Ina mamakin yadda duk daure fuskata, amma ko da wasa ta yi min kallon ta ga kwarjinin, ta yi min kallo ta ga kwarjini na ba ta yi, abin da ko maza ma sai na maje tukunna yake kawo min wargi. "Ina so ki shirya, za mu je wani waje yanzun nan." "Wallahi ni kan mai Samima, ban san jin dogon surutun ki a halin yanzu. Ke dai kawai ki shirya mu tafi. Ba dadewa za mu yi ba." Na ɓoye mata ne saboda na san idan ta san inda za mu je da bakarar zakara ba za ta je ba. Da haka Allah ya bani sa'a ta shirya din. Sauke ajiyar zuciya ne ganin ta fito da wani material a jikinta purple. Yayi mata kyau kuwa sosai. Bakin gyale ta yafa irin na adon kayan. Mota muka shiga, babu wanda yake cewa wani abu har muka ɗau hanyar barin gari. Kallanta na yi ta gefen ido dan na ji mai zata ce, amma bata ce komai ba sai ma danna waya da take yi. Lokaci zuwa lokaci takan ɗaga ido ta kalli titi. Tab, wannan wace irin mutum ce haka, na faɗa a raina. Samima a madubin gani. Ina kallon sa yana min kallon gefen ido lokacin da ya kama hanyar barin cikin gari. Na san dan ya ga mai zance ne ko ya fuskata za ta nuna. Bai san duk maganar da suke shi da Salima ina jin su ba, dan tun daga ɗaki na ina jin duk abin da suke faɗa, sai dai idan ban ga damar jin abin da za a ce ba. Ta wannan ma na san nisan jin magana ta yafi na sauran mutane, duk da ban san su ya suke ji ba. Lokacin da na ji me ya ce, na yi niyyar idan ya zo na ce ba zan je ba, amma kuma ta wani ɓangaren na zuciyata ya ce na bi shi mu tafi ɗin na ga mai ita Salima za ta yi. Har muka isa garin bayan azahar, babu wanda ya magana ni da shi. A bakin wani katafaren gida ya tsaya, wanda tun daga bakin ƙofar gidan mutum ya san Naira tana kuka a ciki.
Harabar gidan an ƙawata shi lokacin da muka shiga, da alamun a wajen za a yi walimar da muka zo domin ta. Lallai mutane ma yanzu haka kawai na ɓata lokaci na tun daga wani gari na zo waje dan walima kawai, dan kawai a ce na zo. Ɗaki guda aka kai ni domin na huta na kuma yi sallah na ci abinci, sai dai iya cin abincin na yi da kuma hutawar. A wajen taron ma ba mu wani daɗe ba muka juyo da niyyar komowa gida saboda tafiyar hanya. Babu yanda abokin nasa bai yi da shi ba mu kwana ba, amma ya ce yana da aikin da zai yi washe gari. Lokacin da muka dawo gida yayi tsit, kowa yayi bacci. Muna zuwa ya shige ɗakinsa, ko magana bai yi min ba. Ni ma na wuce nawa ɗakin dan daga ganin yanayinsa ba ƙaramin gajiya yayi ba, sai dai dauriya kawai. Sanda na shiga ɗaki ban yi niyyar kwanciya ba, dan ko alamun wata gajiya ban ji ba, saboda na san jikin nawa ya sha bamban da na sauran bil'adam. Har na yi shirin zuwa dubo su Bingo, amma kuma da na leka window sai na ga dare yayi sosai. Dole na hakura ba dan na so ba, saboda tunda muka shigo nake jin kaman wani abu ya same su. Da kyar na daure na kwanta akan zuwa gobe na ga yanda suka yi ni. Da safe kuwa tun kafin na yi komai na fita wajen su da kayan bacci na a jikina, gele kawai na yafa. Ina zuwa wajen na ga Reza a kwance, yayin da shi kuwa Bingo yake kwance a gabanta ya tsira mata ido. Karasawa na yi inda suke, mai zan gani? A kwance take tana nishi, duk jikinta zanen bulala ne raɗa-raɗa, sai jini yake yi. Tabɗijam, lallai an taɓo rina a gaba. Tambayar Bingo na yi akan wane ne yayi mata haka. Jan riga ta yake yi yana tafiya har zuwa inda Samuel yake zaune yana jiran ƙofa. Haushi ya fara a gabansa, shi kuma da ya ga haka sai ya ɗauki dutse ya jefe shi da shi. Duk abin da suke ina kallon su daga nesa. Nan fa da na ciji fatar bakina sai da ta fashe dan bakin ciki. Babu abin da ake faɗa a cikin kaina sai irin kalar hukuncin da zan yi wa Samuel ko zan huce haushin da nake ji. Bingo ne ya dawo inda nake tsaye kuma yayi cikin shi kuma sai da kuma yayi cikin gidan yana min alamar na biyo shi. Ina cikin haka ne Yasir ya zo wucewa. Wani soja ne sabon zuwa wanda nake haɗuwa da shi a wajen training can Borikam inda idan na je kallon sa. Bayan mun gaisa ne na tambaye shi tare da cewa, "Yasir, akwai abin da zaka yi ne?" "A'a anti, akwai matsala ne?" "Eh to, zaka dan kulan min da wata karya ne, an yi mata duka kuma tana da ciki. Akwai abin da zan yi kafin na dawo." Muna magana har muka je inda Reza take, shi ma kansa sai da ya tausaya mata, amma ina faɗa masa wanda yayi ya ce zai aikata, dan su ma mugunta yake musu sosai. A raina na ji daɗin wannan labarin, ko ba komai zan samu damar hukunta shi da dalili mai ƙarfi. Komawa na yi inda Bingo yake, muna tafe har bakin ɗakin Salima. Karkaɗa min jela yayi a bakin ƙofar ɗakin kafin ya juya ya fita. Kama baki na yi ina jijjiga kai, wato har da ita a wannan aikin kenan, dan ta gajiya bana nan na bi Samir ko. Sai yanzu na tabbatar babu abin da suka mata, kawai zallan mugunta ce. Za kuwa ta ga yanda ake mugunta a kanta. Komawa na yi inda Yasir yake, na aike shi ya siyo min magani, ni kuma na saka musu abinci suka ci. Duk da yanda take ciki, amma hakan bai hana ta cin abinci da yawa ba, abinka da dabba. Lokacin da na koma falon, Salima ta fito, hankalinta kwance kaman babu abin da ta aikata, don ko wanka daga gani bata yi ba, daga ita sai kayan bacci. Suna cuna min baki tai da muka haɗa ido, ni kuwa murmushin gefen baki na yi mata da tsananin da ta sani sosai da za ta gano mai murmushin yake nufi, sai dai kash, ba ta da masaniya akan hakan. Lokacin da ta koma ɗakinta na ji alamar sallamar Yasir a waje. Fita na yi na karɓi sakona. Maganin kan karɓa ya ce zai bata, sannan zai rinka kula da ita. Godiya na yi masa bayan na bashi maganin. Komawa ɗakina na yi tukun kafin na fito na nufi ɗakin Saliman. Babu kowa a ɗakin sai karar ruwa a ban ɗaki. Hakan ya tabbatar min da cewa tana wanka. Zama na yi a hankali kwance na jira har ta fito. Lokacin da ta fito turistai a bakin ƙofar banɗakin, gani na a cikin ɗakin nata, abin da bata taɓa tsammata ba. Shiru tai kamar mai nazari kafin kuma ta matso zuwa ainihin cikin ɗakin. Tashi na yi daga bakin gadon tare da nufar inda take, duk da akwai tsoro cikin idanta, amma hakan bai hana ta tattaro jarumta ta yafa wa kanta ba ta hanyar cewa, "Me kike min a ɗakina kuma da wannan lokacin? Akwai abin da kike buƙata ne?" "Ba abin da nake buƙata, kawai dai na zo yi miki tambaya ne. Shin mai Reza ta yi miki kika yi mata wannan dukan lokacin da bana nan jiya?" "Awo, Dama akan wannan dabbar ne kike wannan tambayar? Ai sai ki faɗa min tun wuri, baki saka ni tunanin wani abu ne ya kawo ki ba. Duka na dake ta, kuma ko gaban waye zan ce na dake ta. Dama ina jin haushinta, kuma ta shigo har cikin falo na dan rashin mutunci. Ko kuliya ba zan yadda da zamanta cikin gidana ba, bare kuma kare kazami. Don haka shi yasa na kama ta, na sa Samuel ya riƙe min ita na dake ta. Idan da abin da zaki iya yi, ki yi akan haka. Oh, haka kika ce? A ko gaban waye zaki ce ke kika dake ta, kuma a yi duk abin da za a yi? Yanzu kuwa zaki ga abin da mai ita za ta yi, don ko kasa da sama za ta haɗe. A yanzu sai na yi miki ninkin abin da kika yi mata. Dama ina tara ki da rainin da kike min. Ko kina tunanin dan na zo garin da ubanki yake shikenan ba zan iya yi miki komai ba? Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mu haɗu da ku a ci gaba da labarin don jin yadda za ta kaya.